Ƙasa Malam Aminu Daurawa martani akan abin da ya shafi huɗuba da malam yayi akan ɗaukan mataki akan wanda ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ina so 'yan uwa su sani cewa mu ne ahali na mu fito mu kare mutuncin addini da kuma mutuncin malamanmu. A ƙasar nan kowa ya sani ana da ƙungiyoyi da shiyoyi kala-kala. Akwai ƙungiyar mawaƙa, akwai ƙungiya ta 'yan siyasa, akwai ƙungiyar fina-finai ma na Hausa, ma wanda ba na Hausa ba. Ƙungiyoyi ga su nan wanda suke wannan dai su ne takaitattun ƙungiyoyi manya-manya. Kowanne ɗaya daga cikin ƙungiyoyin nan guda ɗaya, kowannensu in an taɓa mutuncin ɗayansu sukan fito su yi ruwa su yi tsaki wajen ganin sun kare mutuncin ɗayansu, kama tun daga mawaƙa, 'yan siyasa, 'yan fim. Mu ne kaɗai idan an zo an taɓa mutuncin malaman ba za mu fito mu yi magana ba. Kar wanda ya alaƙanta ni da magana ta siyasa, dan ba abin da ya shafe ni da harkar ku ta siyasa. Duk wanda ya je ɗauko magana ta ya alaƙanta ta da siyasa, wannan matsalarsa ce. Kuma yana so in tunasar da mu hadisi guda ɗaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ran da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi ma mala'ikunsa ya ce, ya mala'ikati, ya ku mala'ikuna, anal maliku, ana dayyan. Ni ne almalik kuma ni ne addayyan. Ma'ana addayyan shine wanda ke ƙwatan ma wani haƙƙinsa idan an danne masa. Zai ce masa la yanbaghi li ahadin min ahalin nari an yadkhula nara walahu inda ahadun min ahalil jannati haqq. Baya kamata wani ɗan wuta ya shiga wuta alhali yana da akwai haƙƙin wani ɗan aljanna a wuyansa, hatta a kusahu minhu, face sai na wato ainihin ɗau masa mataki na kwato masa haƙƙinsa. Kuma ya sake kira ya ce, ya mala'ikati ana al-maliku ala dayyan la yanbaghi li ahadin min ahli aljanna an yadkhula aljannata walahu inda ahadun min ahli an-nari haqq hatta aqusahu minhu. Baya kamata ga wani ɗan aljanna ya tafi aljanna alhali yana da wani haƙƙi, ɗan wuta yana da haƙƙi akan wuyan ɗan aljanna, face sai na amshi haƙƙin sannan mai yiwuwa ya yi. In zai je aljanna ya je, ba zai je ba, wannan kuma matsalarsa ce. To ka sani duk abin da zaka faɗa, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani magana da mutum zai yi face a tare da shi akwai raqib akwai atid. Duk wani matsala in ya taso a ƙasar nan ta addini sai an yi ƙoƙari an alaƙanta ta da siyasa. Wannan mutumin da ya fito cikin bidiyo wanda muka ci karo, wasu 'yan uwa sun ta kira na akan matsalar cewa su har yanzu ba su ji wani yayi magana ba. To alal haƙiƙa dama ina sane da abin, kuma ni duk abin da zaka zarge ni da shi ka daɗe baka zarge ni da shi ba. Ni abin da nake yin shi ne, ina yin shi ne lillahi dan in kare mutuncin addini na. In kai kana ganin cewa mutuncin ka yafi addini, ka je kai ta fama, za mu ga yadda abin zai kare. Amma mu addinin mu yafi mutuncin mu. Da haka muna ganin cewa kare malamai yana daga cikin kare addini. Kuma duk duniya ba wanda Allah ya ba masa certificate ɗin tsoron Allah kamar malamai. Dan ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Wanda suka fi jin tsoron Allah daga cikin bayansa su ne malamai. Malam ya fito kan mambari ya yi bayani akan matsala ta zagin annabi. Amma wannan mutumin ya zo yana suka har ana mishi laƙabi da a gama lafiya. Ya za ka gama lafiya kana cin mutuncin malamai? Eh, ya za ka gama lafiya kana cin mutuncin malamai? Ya za ka gama? Don haka Allah ba yadda za ka gama lafiya kana cin mutuncin malamai. Ni duk abin da ya shafi siyasar ku ta Kano, ni ba ɗan Kano ba ne, amma ni ina magana ne akan abin da ya shafi ɓangare na addini. Kai ba abin da ka sani a addini, ka zo kana maganan wanda yake karantar da farillan sallah da alwala, shekaran shi nawa yana karantar da mutane tafsirin Alkur'ani da sunnoni.
Amma dare guda ka zo saboda siyasa ka rusa wannan alherin nasa, ka ci mutuncinsa. Amma an kasa samun wanda ya fito ya muku magana, ya gaya muku gaskiya. Ku duk duniya ba wanda ya isa ya gaya muku gaskiya. Kun rena malaman ku, kun rena sarakunan ku, to waye manya? Su waye za ku girmama? Su waye wanda za su faɗa muku kuji? Kun rena malaman ku, kun rena sarakunan ku. Ya za a ce za a zauna lafiya a ƙasa alhali ana irin wannan abubuwa? Malam Aminu Daura ya iya ƙoƙarin shi, ba mu ce baya kuskure ba, yana daidai yana kuskure. Amma yana da kyau mutane su sani cewa wallahi in ka kwatanta alheransa da dukkan abin da kake zarginsa na kuskure, ba za ka haɗa ba. Mu ɗalibai ne, tun kafin mu taso muka san Malamin Daura yana karantar da addini a wannan ƙasa. Mu kai har ka mutu, har ka mutu, duk danginku ba wanda ya sai nuna mashi karatu. Haka wannan abin haushi ne. In mutum yana ganin cewa cin mutuncin malamai shine mafita a wajen shi da jin daɗi, mu ba mu ce kare daina ba, dan Allah ya ci gaba. Amma muna gaya mashi cewa na rantse da Allah ba zai taɓa gamawa lafiya ba. Saboda haka mu abin da muke gani kenan, malamin nan yau in ka mutu su ne masu tsayawa su yi sallaci gawanka, su yi maka addu'a. Amma saboda siyasa kawai har ka zo ana maganan ma annabi kana siyasantar da abin, har ka ce wai malamai in sun shaƙi kuri sai su shiru. Duk malamai in iska ne, da sun shaƙa sai su yi shiru. Yanzu addini kake mai izgilanci? Shin yanzu izgilancin ba zai tsaya kan malam ba ma ɗin ma sai kama addini da ayoyin Allah izgilanci? Wala taktumul haqqa bil batil, ka ɗauko aya sai ruguza su kake ta yi. Ka sani izgilanci fitar da mutum yake cikin addini. Allah da kanshi ya faɗa ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Kar ka sake saboda siyasa ka soki addini wallahi. Wannan yana daga cikin saƙon da muke so mu isar zuwa ga wannan bawan Allah, ya ji tsoron Allah. Ni bana cikin ɓangaren siyasan ku, Gandujiya ko Kwankwasiyya, wannan matsalar ku ce. Ba abin da ya dame mu da harkar siyasa, mu addini muka sa a gaba. Da haka in mutum ya je gyara abin da kai bai dace ba, ala'a gama lafiya. In kana son ka gama lafiya kuwa, dan Allah ka daina cin mutuncin malamai. A hirɗinka daman malamai akwai guba. Yasa duk wani malami da za a zo a taɓa mana a ƙasan nan, za mu yi ƙoƙari mu ga mun kawo, mun fi ruwa mun yi tsaki, mun ga mun kare wa'annan mutuncin malaman. Kuma sako zuwa ga ɗaliban Malam Amin Daurawa, bai kamata a ce kun shiru ba. Har wani ya fito media ya zagi malam, a ce kuna nan malam na zuwa ya zauna ya muku karatu, amma a kasa samun wanda zai fito ya mishi martani. Ina ganin wannan abin kunya ne. In mawaka za a iya taɓa mawaƙiya ko mawaka ko ɗan fim, ƴan uwansa ƴan fim su fito su yi ta bidiyo suna ca, amma a taɓa malam a ce ba wanda zai iya fitowa ya magana. Wannan ya nuna babu supporters, babu supporters. Wannan ba daidai ba ne. Ku karanci tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ga yadda in an taɓa annabi sahabbai suke. In an zo an yi waƙa an zagi manzon Allah, Hassan bin Sabit zai yi waƙa ya mayar da martani. Duk kun san wannan a tarihi. Da haka bai kamata ku bari ana cin mutuncin malaman ku ba. Su sani cewa kuna da supporters, malaman ku suna da supporters. Taba ma yanzu wannan ya taba malam ya zage shi, ya ga ba komai ba, me zai faru? Wani zai hantare shi